Turƙashi, tuni dai al'ummar Najeriya da Nijar sun fara fahimtar irin makirci da ma ƙulle-ƙullen da ƙasar Faransa ke yi, ma'ana dai na ƙoƙarin haɗa rikici da kuma yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar ɗin. Najeriya dai da Nijar za a iya cewa sun kasance tamkar uwa ɗaya uba ɗaya ake, kuma kowa ya san halin kowa kuma kowa ya shaƙu da kowa. Musamman ma idan aka duba dangantaka da ta shafi auratayya da ma yare da al'adu, za a iya cewa ana kamanceceniya da juna da abin da ya shafi addini. Mafi akasarin al'ummar jamhuriyar ta Nijar kaso 90 cikin 100 musulmai ne, sai dai kuma ana ganin cewa ƙasar ta Faransa ba wannan ne karon farko ba da take ƙoƙarin haɗa rikici tsakanin ƙasashen guda biyu ko kuma haɗa gaba da kuma ƙiyayya a tsakanin al'ummomin da ke Najeriya da Nijar. Wannan dai ba shine karon farko ba, abin da an tabbatar da cewa ya samo asali tun a lokacin shugabannin baya, kuma idan aka ɗauki misalin kasancewar lokacin shugaba Janar Muhammadu Buhari da kuma lokacin da Muhammad Bazoum ko kuma Mahamadou Issoufou kafin ma zuwan Muhammad Bazoum ɗin, ana kwatanta yadda Najeriya da Nijar ake alaƙa tamkar uwa ɗaya uba ɗaya, sannan kuma akan yi cinikayya da kuma shigo da kayayyaki, wanda hakan za a iya cewa ana zaune lafiya da waɗannan al'ummomi. Sai dai da dama daga cikin masu sharhanta masu kuma sharhi kan al'amuran yau da kullum sun bayyana yadda abin ya samo asali tun a lokacin yaƙin Biafra, a lokacin da wato aka so a haɗa wato Nijar da arewacin Najeriya faɗa. Sai dai kuma tun a wancan lokaci dangantaka ta ƙara ƙarfi tsakanin waɗancan shugabanni na wancan lokaci su Hamani Diori da dai sauran lokacin da ake ci gaba da wannan mulki. A lokacin dai za a iya cewa da aka yaƙin Biafra an so jamhuriyar ta Nijar ne ta goyi bayan kudancin Najeriya domin kuwa a murƙushe arewacin Najeriya a wancan lokaci. Sai dai shugabannin na wancan lokaci suna da hangen nesa, a kuma wancan ƙadami da ake ciki jamhuriyar ta Nijar bata goyi bayan arnan kudu ba, a lokacin ne ta goyi bayan al'ummar da ke yankin arewacin Najeriya. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara sawa aka zama uwa ɗaya uba ɗaya tsakanin Najeriya da arewacin Najeriya da Nijar. Sai dai kuma a wannan lokaci za a iya cewa tun a wancan lokaci ma ƙasar ta Faransa ke kai goro da mari wajen ganin ta haɗa kai da Ingila ta kuma tarwatsa zaman lafiyar da ke yankin arewaci. Sai dai za a iya cewa tun a wancan lokaci Faransa ba ta samu nasara ba, kuma wannan rikici da take haɗawa tsakanin Nijar da ƙungiyar ECOWAS gaba ɗayan shi tana yi ne domin ta haɗa rikici tsakanin Najeriya da Nijar. Sai dai kuma abin da ya faru na juyin mulkin nan, za a iya cewa wasu daga shugabannin Najeriya sun ankare, musamman ma 'yan majalisunmu na yankin Arewa wanda suka yi tur da Allah wadai da ƙoƙarin afka ma jamhuriyar ta Nijar da kuma yadda ƙungiyar ta ECOWAS ta ci gaba da ƙaƙaba ma Nijar ɗin takunkumi. A taƙaice dai wannan jawabi na nufin cewa akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin arewacin Najeriya da Nijar, kuma mutanen arewacin Najeriya ba sa goyon bayan Faransa ko kuma ƙungiyar ECOWAS kan musguna ma jamhuriyar ta Nijar.